Ya kamata samari ku yi hankali, a daina amfani da ku. Duk wanda zai kira ku, ku je ku yi ihu a bus, ku zauna a ƙofar ice ko ku zauna a kan mota kuna ihu, ko kuna goge wuka a kan kwalta. Wani mai fenta jikinsa a fenti na jam'iyyar siyasa, ya tuɓe a fenta shi, sai ya tsaya a kan titi wai kamar bishiya a rana. Kai, jahilci ba daɗi. To, wa'annan abubuwan da kuke yi don ku burge 'yan siyasa, shin 'yan siyasan nan ba suna da 'ya'ya ba? Ina suke 'ya'yan? Me yasa 'ya'yansu ba su zo su tuka motar siyasan ba, ko su zauna a kofan, ko su riƙe tutan, ko su masu ihu? Me yasa 'ya'yansu ba su ɗauki akwatin su gudu ba? Tunda in sun samu mulki, 'ya'yansu ne za su ji daɗin. Akwai wata drama, kamar drama ne, wanda shi yana ya tsaya siyasa, sai ya kira 'yan yara samari, zai ba su kuɗi su je su yi abin da za su yi a wajen jefa ƙuri'a. Sai ɗansa ya fito ya ce, "Baba, tun da ka tsaya takara, gobe shi ma zai je." Ya ce, "Kai, wannan ba wurinka ba ne, karka je." Ya san in an je za a yi tsaya a wajen, yana son lafiyar ɗansa, 'ya'yan talaka kuma su je su mutu. A lokacin siyasa ka ji an kashe wani, an ɗaure wani, an fasa wani kai, an yi meye. Su 'ya'yansu da 'yan uwansu da danginsu duk suna zaune suna kallon TV, sai an ce wane ya yi winning a siyasa, sai a tashi a fito. Ya kamata samari ku yi hankali, a nemi sana'a, a yi mutunci. Ba mala'ika ba ne zai zo ya gyara muku garinku da gidanku. Mu ne za mu gyara kanmu. Mun ga abin da muka gani a fitina, mun ga yadda rayukan samari ya zama abin banza. Muna gani akan titi a nan, muna zaune a ƙofar nan, highest bus ɗin nan ake cika ambulance nak da gawawwaki, ana zuwa a zubar, aje a zubar, aje a zubar. Akwai wanda bai gani ba? Duk yara ne. Kafin abin ya zo an yi tunanin zuwansa? To yanzu gashi ya zo ya faru. Kuma hatsarin da yanzu muke gani a yadda samari suke da son abin duniya, ba aikin yi, sata da wukake ake yawo. Jiya da rana 'yan gudun hijira da an ƙwace musu dabbobi a jeji, 'yan akuyoyinsu suka zo da shi, suna wani wurin da suke ɗan lallaba rayuwarsu, akuyarsu sai aka zo aka nuna wa yara wuka, aka ɗauki akuyan a napep aka gudu. Sun zo suna ta kuka, a jeji an ƙwace mana, kuma gashi a cikin gari an ƙwace mana. Yara ne samari, za su je su sayar, shikenan, a sha ƙwaya, a baiwa karuwai, a sayi waya mai tsada, shikenan. To haka ɗin har yaushe mun zauna kenan irin wannan halin? Dole mu tashi mu farka. Wahala, in kana so ka ji daɗi sai ka sha wahala. Daɗi ba zai zo maka kana zaune ba. Yau samari ba wanda yake tunanin wahala. Duk hannunku in an gani kamar wanda yake ake shafa masa mai, hannunku yana laushi. Kuma kawai kana so ka samu kuɗi, dole ka je ka yi aikin kafinta ko aikin lebura ko aikin diban blok ko makanikanci, hannunka ya yi kanta, ka yi gumi, sannan ka san darajar kuɗin. Amma sace-sace nan, wannan ya ratsa ya shiga ya ɗauki wayan mutane, nan ya shiga ya ɗauki laptop ɗin mutane, nan ya shiga ya ɗebi kuɗin mutane, nan ya shiga ya ɗauki wannan mutane. Kawai shikenan, kullum mutane su yi wahala su nema, ku kuma ku sata kuna ci. Haka za mu zauna? Anya kuna ganin mutanen nan ba za su fusata duk ran da suka kama ku sai sun yanka ku yankan rago ba? Don mutane suna fusata. Ba wai umarni nake bayarwa ba, amma ni in na same ka ba za ka ji daɗi ba. Ba daɗi malam, ba daɗi. Raina wa mutane hankali ne. Mutum yi wahala kuma ka zo ka sata. Da ma yunwa ce ta sa kake sata don ka ci don cikinka, ba wannan ba ne. Saboda haka mu gyara. Allah ya sa kuma mu gyara.